Bari ku ji, wannan sako ne na musamman zuwa ga 'yan Najeriya gaba ɗaya. Musulmin mu dawa da Kiristoci.
Kuma ni ka san idan za a aika sako, ni fa ban kallon kowa in ba Allah
Ban tunanin kowa in ba Ubangiji ba, saboda ran kiyama Allah sai ya ajiye ni ya tambaye ni game da duk magana na faɗa. Haka duk girman rawaninka, duk girman mukaminka, ka aje wannan a gefe, magana gaskiya yake. Yanzu kun ga abubuwan nan da suka taso kwanan
rikici tsakanin Kiristoci da Musulmi.
Ko kun san hikiman taso da wannan rikicin? Dan a sake gwara kanku gaba ɗaya. Ana so ne a sake gwara kanku. A'a, yanzu jawabin da ɗaya daga cikin manyan malamai, shugaban ƙungiya na Jama'atu Izalatul Biɗa ta Jos, shi ne Sheikh Sani Yahaya Jingir, yayi a taron da aka yi a jihar Kano. Maganganun da ya yi wanda suka jawo cece kuce, har wasu ke ganin wai ya kamata a kama shi. To ba wai ya kamata a kama shi bane ko bai kamata ba, wannan ba shine matsalar ba. Wasu suna mishi kallon wani uzuri da ya kamata su yi mishi saboda shi dan Jos, da irin cin kashin da kafirai suke musu awa a Jos. Yasa yake ganin duk inda zai je to yana goyon bayan al-Islam. Wannan abu ne mai kyau ko ba abu ne mai kyau ba? Al-Islam. To sai ce daga cikin jawaban da ya wanda ya haifar da rudani, martanoni da yawa, har yake nema ya mantar da mu asalin matsalar da muke ciki a Najeriya. Daga mu harwa har Kiristocin, kowa victim ne. Yanzu ya je yana magana Muslim Muslim ko? Wannan fa innama me hiya kalimatun huwa me qailuha, shine kadai yake faɗan kayan shi. Amma tun da aka yi zaɓen 2023, ka sake jin Muslim Muslim a bakin Tinubu? Ka sake jin wannan? Mataimakin safa kai, hasali mataimakinsa mai girma Kashin Shatima da kansa ya fito ya ce wannan ticket ɗin ba wakiltar musulmi ne kawai ba, ba yi shi da musulunci ba. Shi ya kamata mu gaskata ko su da suke kan mulkin da suka faɗa haka? Sannan kaddara Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yana cewa Allah yana taimakon daula ko da kafira ce in ta tsayar da adalci. Ko da kafira ce daula, ko da kafira ce, in ta tsayar da adalci, Allah yana taimakonta. Allah na karya daula ko da musulma ce in ta yi tsaye da zalunci. Ka kalli irin yadda aka ɗauko Najeriya daga baya zuwa yanzu, ci gaba aka samu ko ci koma baya? To yanzu me za a zarga idan shi ya tabbatar da wannan tafiya ta Muslim Muslim still? Yanzu musulunci za a zarga kenan da kawo koma baya, ko kuwa masu mulkin? To kenan daga lura da cewa wai damuwan bane game da kalmar al-Islam Islam, Muslim Muslim, face inna ma hiya kawai abin lura shine me suka haifar a doron ƙasa wajen ci gaban Najeriya ta hanyar arziki, ta hanyar tattali, ta hanyar tsaro, ta hanyar ilimi, ta hanyar kiwon lafiya. Duka wannan wani irin ci gaba aka samu a ƙarƙashin wannan, kuma wani irin koma baya aka samu da yanzu ya kamata a ce mun yi musu cewa mun musu addu'a kan cewa ya kamata a ce yanzu sun zarci? Tambayar da ya kamata ka fara wa kanka kenan. Ko kuwa a'a, yanzu misali a jihohinmu, a galiban arewa ba musulmi da musulmi ne ke mulki? Amma me yasa kuke canzawa ku ce sai kun kayar da wane? Ai musulmi da musulmi ne. Abin da yasa saboda bai muku aiki ba. Yanzu ba wai kuna duba musulmi da musulmi bane, yayi aikin ko bai yi ba. Ko kun fahimci abin da kyau? Amma wannan kalmar da ya fito yayi jawabinsa a social media, to inda ni ne shi ko da sai amfani da wata kalma wanda sai ya zama martani ne ga su Kiristocin, in ma su yake so ya bakanta mawa, sai mu ce musu, to kun ga amfanin Muslim Muslim din kenan ko? Amma fi fifita ku akan musulmi don ku gane adalcin musulunci. Idan ya faɗa haka, dole suna da bakin magana, saboda ba wa'inda aka fi ba wa mukamai a gwamnatin nan sama da wa su din. Ba dan kuma sai dan kasantuwan shi shugaban kasa yana ganin shi musulmi ne, ai wakilinmu ne, mataimakin shi musulmi ne, still dai wakilin musulmai ne ko? To su kuma Kiristoci na wakilansu? Sai ka ganin bari ya saka musu dawa, bari ya saka musu da duk matsayin da zai ɗauka ya ba wa Kiristoci kawai, tare da cewa ba su zaɓe shi ba, kuma ba shi da shirin ƙara zaɓen sa ma, domin har bila sun je sun gaya mashi ba security, babu mai economic. Kuma gaskiya ne abin da suka faɗa. Da abin da muka so shi a Sheikh Sani Yahaya Jingir ya faɗa masa kenan a matsayinsa nawa na malami da yake jagorantar dubban al'umma a Najeriya. A gaya mashi har yanzu ba security, kuma gaskiya ne babu. Har yanzu economic yana nan, kowa yana halin kakanikayi ne. Dalilin wannan al'amura da yawa sun lalace. Aikin gwamnati ya ƙara taɓarɓarewa.
Kiwon lafiyarmu ya lalace tun daga janyewa tallafin man fetur. Daga cikin matsalar mu a Najeriya shine makauniyar biyayyen da muke wa malaman mu, shi ya ja mana matsala. Kuma duk duniya ba wanda ake wa makauniyar biyayya in ba manzo Allah ba, dan shine kadai baya kuskure. Amma kowaye malamin ka, dole akwai inda ya kamata ka gane nan kuskure ne. Akalla ka nuna baka tare da shi a nan, amma dai ka yarda malamin ka ne, ba laifi, amma dai baka tare da shi akan wannan. A wannan gwamnatin aka yi appointing din wanda ya fi kowa tsanan addini da gaya maganganu, aka ɗauko babban matsayi aka bashi na irga ƙuri'unmu, shugaban INEC. Still ai kai kana daga ci wanda kai mishi magana ya ji? Bai ji ba. Ya faɗi dalilin rashin sauke shi? Bai faɗa ba, ko bai da niyyar saukewa. Duk muna gani. To saboda haka kaga wannan abin yana ƙoƙari ya mantar da mu na matsalar da muke ciki ne, sai a sake ɗaukan mataki na gaba, sai kuma a maida abin rikicin wa addini, sai a sake fito a gwara kanku. Madadin ku zaɓi nagari ko ku iya tunani da kanku, still haka za ku sake komawa. Saboda kasuwar addini tana ci a Najeriya lokacin wa? Lokacin zaɓe. Ya kamata mu waye da kanmu, domin idan aka ci gaba da tafiya haka, to babu inda za a je. To ina ganin cewa idan har manyan malaman ba su wakilce mu wajen gaya wa shugabanni gaskiya ba, dan ai mun faɗa muku fastoci sun je sun gaya mashi, kuma wallahi ko kaki Allah, wannan ita ce gaskiyar da ya kamata a gaya mashi. Amma malaman su sun gaya mashi har yanzu? Za su iya yin wannan ƙarfin halin da fastoci suka yi su gaya ma shugaban ƙasa gaskiya? Duk wanda ya yunkuro zai faɗi gaskiya, da an bashi ya dafe shi kenan, sai ya koma gefe sai ya ce a yi addu'a. Ba abin da ke faruwa ba kenan? Ku yi addu'a. Kuma shi ga addu'an ya jefa aljihu. Kun gane? Duk wanda ya yunkuro sai a ɗauko kuɗi sai a bashi, sai ce ku yi addu'a. Haka za a ci gaba da rayuwa Najeriya? Ba canji, ba komai. Ko mu ce kowa dole sai ya zarce ba, mu ce kuma dole kowa ba zai zarce ba, amma abin da muke so akalla mutane su yi waye wanda za su iya kawo kansu mafita. Amma idan har kuna jira wai sai lalle malaman ku ne sai sun kawo muku mafita, to kuna ruwa, dan tuna an riga an sai da yawa daga cikin su. To su ne za su gaya muku gaskiya? Eh, yanzu a halin da ake ciki a Najeriya, in baka faɗi gaskiya wa shugaba game da halin da ake ciki ba, kai ƙa'ida na faɗar gaskiya, in shugaba aka faɗa mashi gaskiya ƙi ji ko, to yanke alaƙa ake da shi, shine sunna. Kai ka aiki da wannan sunnar, dan Allah ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu, sai ce me? Fatamassakumun nar. Kar ku yadda ku karkata zuwa ga azzalimai. Idan kuka yi haka, Allah ya ce wuta za ta shafe ku. Dan duk wanda ya yanke shawaran shi azzalimi ne, to babu amfanin kuma alaka da shi. Magana ne na yadda za a canza shi kuma. Ko kuma ji abin da kyau? Magana ne na yadda za a canza shi, ba batun magana ƙulla alaka da shi ba. Duk yanzu misali ai a Najeriya duk wanda zaka faɗa gaskiya in shugaba ne ko uzurin shekara 4 ne. In bai ji ba, to yanzu me ya kamata kai? Sai a ci gaba da gaya mishi ko kuma a canza shi? Shekara hudun yayi da ya kamata a gaya mai gaskiya. Kar a ce ai za a ci gaba da gaya mishi har bayan wa. To akwai wa'inda su kuma nasu aikin shine shayatinul akhras ne. Su ko malamai ne, su nasu kasan kai shine ku yi shiru. Eh, kar ku kushe mu, kar ku yabe mu, ko na ku koyi, saboda in kuka yi magana illa ne. Amma kuma ga wannan ku dafi. Haka ko me zai faru a Najeriya, ko inda ba za su taɓa iya yin magana ba. Ko za a kashe kowa ne. To da su nasu su shayatinul akhras ne. Su shiru za su yi. Akwai wanda su kuma magana za a sa su su yi. Ko kuma kiristoci da kuke sukan shi akan maganganun da yayi, ai ya kamata a kama shi. Ya ba ku sa a kama pasto, wannan pastor na Jos da ya je gaito mana America ba? Maganganun da yayi ai sun fatsari fiye da Sani Yahaya Jingir. Ko kuma munafincin ku kenan. Ya ba ku sa a kama Peter Obi ba? Akwai adalci a nan? Ya kamata ya adalci ko? To amma dai koma waye waye jawo? Maganganun ba su taimake mu ba, dan ba za su saukar da man fetur ba.
Zai saukar aiki kawai zai kawo ƙarshen matsalar da muke ciki a Najeriya, ba kalmar Muslim Muslim ba. Ko baka sa akwai musulmin da zai je wuta ba? Ko babu? Musulmi ne amma Allah ce zai je wuta saboda ya saba wa addini. Yanzu a cikin gwamnatin nan da ta kai wani shekara, tana dosan shekara 4, da Allah ka kama abu ɗaya da ta kawo na ci gaban addini. Kar ka aje maganar rayuwa, ci gaban addini. Shikenan sai a ce ba za mu yi magana ba? Me ta kawo na ci gaban addini? Ba ko ɗaya. Hasali ba ma gwamnatin da addini ya koma baya irin wannan gwamnati. Yanzu dalilin wannan aka samu wani ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani pastor ɗin nan da ya ta maganganu kan Annabi, da ya tashi shi kuma sai ya huce kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kiristoci yan uwan shi su suka fara tashi suka fara mai magana. But amma abin da suka ɗaya daga cikin su ya faɗa mishi, ɗaya daga cikin Kiristoci yan uwan shi, ɗan Jos ne. Ya ce yanzu wannan abin da kake kana ganin kamar burgewa ne ko? Kanka ka jefa cikin halaka, dan baka yi sai yanzu ka fito ka yawo ba kamar yadda kowa ke yi. Kuma gaskiya ne. Dan mu daina ba gan shi kashe shi za mu yi. Ko ba haka ba? Akwai wanda muke tsoro ne? Ka zaga mana manzo Allah kuma ka rayu? Wallahi ƙarya kake yi. Ba a Najeriya ba, ko Amurka ka je baka yi saka rayu a can ba, in dai an ga zagin da kai. Amma dai ka kulla kanka ka zagi duk abin da za ka yi ko? Ko dai Allah ya ba mu dama mu ɗauki mataki ta hannunmu, ko kuma Ubangiji ya turo mala'ika ya ɗauki ranka da kansa, kamar yadda ya ma wani bawan Allah a Lagos da ya fito, a nan muka yi maganar sa ko? Ya fito kai shi kalman ma da ya faɗa kan Annabi kawai cewa who is Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wato irin Annabi bai isa ba. Sai da Allah ya bari ya zo yana live, ya kunna live video, Allah ya turo mala'ika ya shaƙe shi. Ai muna da bidiyon ai, in shi bai sani ba za mu nuna mishi, in ya manta, in ko bai san an haka ba, za mu nuna bidiyon mu mai posting ya gani. Dan me? Dan ya ɗauki darasi, shi ma tashi tana nan zuwa, ko dai da hannunmu ko da hannun mala'iku. Ko kun bayanci abin da kyau? Amma ba yadda za a yi ba wanda ya kawo maganar ishin Annabi a cikin wannan maganar, ka fito kawai saboda kai target ɗinka ka zagi manzan Allah. Mu fa da kake gani in ka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu mun ɗauki mataki akan ka, ba Annabi ne kawai muka karewa fa. A'a, kanmu muka kare, dan me kare Annabi shine Allah. Shine mun kare mutuncin mu ne, dan ba zai yi ka zaga mana wanda muka fi so ba kuma mu zo wannan zubar da mutunci ne. Ko ubanka aka zaga a gaban ka an gama zama mutunci, bare manzo Allah. Haka tunda ita gwamnati tana kallo ai yana yi ba abin da ta yi ko sadda aka ɗau mataki a kansa kuma sai mu ga me za ta ce. Ko ba haka ba? Sadda yayi din ai ba a dakatar da shi ba, ba a nemo shi ba saboda zama lafiyar Najeriya. Ko kuwa? Amma dai shi dai sai dai ya ƙara rayuwar shi a cikin daki, ya rufe a daki. Amma fa bai sai ya fito yawo ba. Kuma in kere na yawo, zabo na yawo, wata rana zawa za a haɗu. In Allah ya ga dama ko da hannunmu, hannun mu ne kenan, ko dabba za ka yi karo da ita. Dan a cikin dabbobin ma akwai masoya manzo Allah. Ko baka sani ba? Akwai wani sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kama hanya zai yi wata tafiya. Kuma Annabi ne ya aike shi. Kawai yana shiga daji kawai sai ya karo da zaki. Zakin nan yana ganin shi kawai in gaya maka sai ya gurnani ya yi kan shi. Sahabin ne ya rasa ya zai yi. In ya gudu, gudu dai ba za ta ƙwace shi ba. In ya tsaya dai to dama abin da ake so kenan. Kafin zakin ne ya zo sai bugawa zakin tsawa ce kai ni dan saƙon manzo Allah ne. Zakin na jin haka kawai sai ta dakata, kawai sai ta juya. Wallahi ba ta taba shi ba, kawai faɗin wannan kalmai ya ce ni dan saƙon manzon Allah ne. To Allah ya haɗa ka da sharrin zaki. Ko ba haka ba? Irin addu'an da Annabi yawa ɗaya daga cikin 'ya'yan Abu Lahab kenan, ya ce Allah ya haɗa ka da sharrin zaki. Ba dai ka cutar da Annabi ba, ka cutar da mu. To lokaci na nan wa yashfi sudura me qaumin mu'minin. Lokacin da zuciyarmu za ta yi fari yana nan zuwa. Ba za a gushe ba ana samun 'yan iska, ko ba za a gushe ba Allah yana cin kaniyarsu.